Azal, babi na 51. Bismillahirrahmanirrahim. Ita kuwa in har aka ce za ta bar daular nan komai na iya faruwa da ita. Ta riga ta shigo rayuwar nan ba ta tunanin akwai wata baƙar ƙaddarar da za ta fitar da ita ko mece ce. Shi ya sa ta ƙudurta aniyar a kwana kusa sai ta san yacce ta yi da yarinyar can. Sai ga wata fitinar na son ɓillo mata. Ringing take yi amma ba a ɗagawa, sai da ta yi ya kai sau biyar sannan aka ɗaga, kuma aka yi shiru, aka ƙi yin magana, har sai da ta ce "Alo" sau uku sannan aka amsa ta da murya ƙasa-ƙasa. Mutumin ya ce, "Lafiya kike kira na?" Ita ma da yanayi a tsorace take ta ce masa, "Kai zan tambaya lafiya, na ji sunanka a bakin Malik, ya san ka ne dama?" A zaune yake sai da ta sa ya miƙe tsaye yana faɗin, "Ni? Ya san ni? A ina? A'a fa, wani irin sani na?" Amna ta ja wani irin numfashi mai zafi tana faɗin, "Wani irin bai san ka ba, bayan yanzu ya ce min idan ban warke ba zai sa a kai ni wajenka, ya san kana da maganin ciwona." Shi ma sai ya samu kansa da shiga tashin hankali. A ruɗe ya ce, "Wane ciwon? Kina nufin tun aikin da muka yi miki wata da watanni baki warke ba ne? Shi ne kika kama sunana a gaban mijinki? Ba mun yi da bajewa ba mun gama neman juna mun gama, mun gama nunawa mun san juna ko a lahira ba? A kan me za ki kama sunana a gaban mijinki Amna? Kin san da yana iya lalata min dukkan abin da na tara ko? Kin san da yana iya saka ni a prison ɗin da za a manta da na taɓa rayuwa a duniya ko? Ina ce tarayyar mu ban taɓa tursasa ki ba ko? Shi ne za ki watsa min ƙasa a ido ki tona ni a wajensa?" Ita ma muryarta a ɗaukake fiye da tasa ta ce, "Kai da Allah ka rufe min baki ka bar ambaton abubuwan nan, kuma ka daina kama sunana kai tsaye, kar wani ya gane wacce Amnar ake nufi. An gaya maka ban da hankali ne da zan yi maganar nan da wani ma balle mijina? Ni yanzu na ji sunanka a bakinsa, bayan a nan muna da asibiti wacce ta dame clinic ɗinka, in ma maganar asibitin ce yake, kuma kai likitan mata ne me ya haɗa fatata da kai? A dole zan kiraye ka don in san abin da nake ciki. In haukanka ƙaramin haukanka ya sa ka buɗe sirrin abin da yake faruwa ni da kai wallahi sai na yi ajalinka, kuma kai ma ka san ba ni kaɗai ce zan shiga uku ba." Shi ma ransa ne ya ji ya ɓaci, ya ce, "Kin ga, ina ganin ba ni kaɗai ne zan shiga ukun ba tabbas, har da mahaifiyarki wallahi. Kuma maganar ki yi ajalina ƙarya kike ba ki isa ba, na rantse. Ke dai za ki cire sunana a ciki, don kuwa kin san in na buɗe baki sai na faɗa cewar da kika zo wajena neman maganin infection ɗinki da kika kwaso a wani wajen, bayan na yi treatment ɗinki kin warke, kika ci gaba da zuwa wajen nawa. Ke ce kika fara nema na, kuma ana gobe aurenki ba ni na ce ki kwanta da ni ba, ke ce kika kwanta da ni, daga baya na yi miki aikin nan, ai ba ni na kawo kaina ba. Sannan mahaifiyarki ita ce ke." Ɗib ta kashe kiran tana zaro idanuwa cikinta na sake murɗawa. A dole ta shiga kiran layin mahaifiyarta don kar fargaba ta kashe ta ita kaɗai a ɗaki. Gaba ɗaya tsoro ya gama mamaye mata zuciya da tashin hankali. A irin wannan lokacin kuwa mahaifiyar tata suna zaune a falon gidansu, ita da abokin mahaifinta da mahaifin nata, suna maganar abin da yake faruwar nan. Su duka burinsu su gane ya ji abin da banzar jarababbiyar tsohuwar nan ta faɗa ne ko bai gane komai ba. Hakan ya sa wayar ke ta ringing ba ta gani ba, kasancewar a silent take. Matarsa uwar gida ce ta shigo ɗauke da jus da kayan kari ta ajiye. Kanta ƙasa ta gaishe da su ta juya ta fice. A zuciyarta tana addu'ar Allah ya sa su ci abincin kamar yacce aka ce a saka addu'ar nan, "Warafa'anahu makanan aliyya" da aka rubuta 9,099. Aka ce idan da hali duk wanda ake tunanin da saka hannunsa a lamarin ya sha, to kuwa insha Allahu za a fara ganin haske a maganar asiri, domin addu'ar nan waraka ce sosai, balle a harkar sammu. Shi ya sa da saƙon ya zo yau daga fada, ita kuma ta mai da hankali ta yi girkin nan da lemu, ta kawo tana ta addu'ar Allah ya sa a dace. Hankali kwance Hajiyar Amna ta miƙe ta zuba wa kanta abincin, ta koma da abinta ta zauna, shi ma mahaifinta da kansa ya zuba nasa ya zauna, haka ma abokinsa da ya ɓararraje tamkar gidansa, ya zuba ya fara cika lemun, ya koma ya zauna, ya shiga shan lemun, sannan ya ɗora da girkin.
Kusan kowa ya sha lemon, sai dai wani ikon Allah sun sha ciwon kai sai ya saukar musu gaba ɗayansu. Ganin da gaske ciwon kan yake ya sa mahaifin Amna miƙewa, dama jikinsa duk wani iri yau ɗin. Tun ɗazun da Hajiya ta fara faɗan nan jikinsa ya yi wani irin sanyi. Ya miƙe ya nufi ɗakinsa, yana faɗin. Ya kusan shiga ɗakinsa yana riƙe ƙofar ɗakin ya ce, "Idan ka tashi tafiya ka faɗa wa Ilu mai shaguna ya saki shagunan nan please." Daga haka ya shige ɗakinsa yana jin kansa sai sarawa yake. Furucin Ilu mai shago ya saka abokinsa bin sa da kallo, sannan ya kalli Hajiya da ita ɗin ma ta kalle shi da sauri, duk da yanayin da take ji a jikinta bai hana ta faɗin, "Ilu mai shago kuma?" Shi ma abokin yana kallon ta ya ce, "Lafiyarsa ƙalau kuwa? A shekara 10 ma ya yi maganar dukiyarsa? Idan aka ce da su Ilu su tashi a ce masu a kan wane dalili, bayan suna biyan kuɗi a kan lokaci. Ki binciki mijinki fa, wani iri nake ganinsa." Ɗan shiru ta yi tana kallonsa, sai kuma ta miƙe ta nufi ciki wajen Alhaji. A ranta tana tuna maganar wanda ya ba ta rantsatsen aikin nan, ba ta tunanin kuwa gawa na dawowa duniya, balle har ta ciro abin da yake bakinta a ɗinke, wanda aka ɗinka mata saboda aikinsa. Kawai tana kyautata zaton dawowa ne abin ya ɗan yi masa sama-sama, bayan shi ba dai a ce wai ya dawo hayyacinsa ba. Tana shiga ta same shi yana ta barci, sai zufa yake yi, don haka ta yi ficewarta ta bar shi tana ɗan fitar da tsakin zai ɓata mata lokaci a kan shirmensa. Taj ne ya zo inda yake tsaye, tun ɗazun ya ƙura wa Habu ɗan Daudu ido, wanda tun da ya tsaya ɗin nan shi kuwa ya duƙa hannayensa a haɗe, yana duban ƙasa, sai rizgar kuka yake yi, wanda shi da kansa bai san ko na miye ba. Da girmamawa Taj ya ce, an saka saƙon a hannun uwar gidan nasa, kuma an tabbatar da ta tabbatar da sun sha. Ya jima kafin ya iya buɗar bakinsa yana duban Taj ya ce, "Thank you. Please kar a daina har sai Allah ya tabbatar mana da maganin da muke nema, sannan a sake kai wa babar abinci." Taj ya amsa yana rissunawa. Har ya juya Yusuf ya yi kiransa. Dawowa ya yi ya sake duƙawa, a hankali ya ce, "Taj, sirrina ya zama sirri a gare ka." Taj ya ƙara sadda kai a hankali shi ma ya ce, "Muddin raina Malik." Daga haka ya sallame shi. Ya ciro key ɗin wajen da Habu yake ya buɗe ya shiga ya rufe daga ciki. Ya nemi waje ya zauna yana kallon Habu. Ajiyar zuciya ya sauke, gaba ɗaya ƙarfin jikinsa ya bar jikin nasa ne, tunda tunanin nan ya shiga zuciyarsa. A tausashe yana kallonsa ya ce, "Zo nan ka zauna." Habu ya kalli inda ya nuna masa, ya ƙara sadda kai a raunane ya ce, "Ranka ya daɗe, don girman Allah ka gafarta min, ni ban san laifina ba sai ganina ne a nan, ka yi haƙuri ranka ya daɗe." Yusuf ya sake dubansa a tausashen ya ce, "To ni na zo ne?" Da sauri ya girgiza kansa ya miƙe ya je ya duƙa kusan ƙafafuwan Yusuf, kansa a ƙasa. Yusuf ya sauke ajiyar zuciya yana dubansa ya ce, "Ka ga, ka daina sadda kan nan, ba shi da wani amfani, don ban halicce ka ba, wanda ya halicce ka na jiranka, ruwanka ka shiryu ko ka je masa a haka. Abin da nake so da kai tambaya gare ni. Na san kai aminin matata da mahaifiyarta ne, tunda na gan ka da idona ranar da muka gaisa a falona." A haukace Habu ya ɗago yana ɗora hannayensa saman kansa, jikinsa na ƙara ɗaukar rawa. Yusuf ya ɗan sauke ajiyar zuciya shi ma yana kallon nasa ya ce, "Ka daina abin nan mana, kai fa namiji ne." Sai kuma ya ɗan yi murmushi a saman leɓensa ya ce, "Au ashe ba haka ba. Ka ga ina so ka faɗa min sirrin asirin da ya saka Alhaji zama kurma kuma makaho a kan abin da ke tafe a gidansa." Wannan karon kam ya san tasa ta ƙare, don kukan na ɗazu ba ihu ne ba, yanzu har da ihu. Yana sake ɗora hannayensa saman kansa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Ranka ya daɗe, ka ga daga Allah ba wani, ni nan ɗan aike ne kuma yaro a wajen Hajiya. Wallahi duk abin da za a aikata ni ɗan rakiya ne don na samu ɗan abincin ci a bakina, bayan wannan babu wani abin. Don Allah ka min rai ka yafe min shiga gidanka da na yi, da kuma zamowa tare da matarka. Idan na fita daga nan ko sunanta ba zan kuma kamawa ba." Yusuf ya yi shiru, sai kuma ya girgiza kansa kawai ya miƙe yana ciro key ɗin aljihunsa, ya nufi ƙofar.
A rikice Habu ya rarrafo yana faɗin, "Inna lillahi ranka ya daɗe, don girman Allah kar ka bar ni a nan ka ceci rayuwa." "Kai ja baya don ubanka, kar na datse maka hannaye," Taj ya faɗa da hargagin da ya sa Habu saurin yin baya, fitsari na sake kubce masa a wandonsa, don a zamansa a wajen nan fitsarin da ya yi a wando ya fi a ƙirga. Ranar da suka kira shi ya saki fitsari, Taj cewa ya yi ashe yana da alƙalami a jikinsa yake ɗaura zani. Murya na rawa jikinsa kaf na rawa, kana ganinsa ka san ya gama fita a hayyacinsa ya ce, "Ranka ya daɗe zan faɗa, don Allah kar ka bar ni da su, wallahi kashe ni za su yi. Ranka ya daɗe, ko muryarsu tsoro nake ji, don Allah kar ka bar ni da su, wallahi a wata gawar wata budurwa da ta rasu a unguwarsu Hajiyar aka ɗinke layar da aka ba su. Su ne suka yi wankan gawar, Hajiyar ce ta saka da kanta don aminiyar uwar yarinyar ce. Ita ta faɗa min cewar daga baya ta biya aka bi gawar aka ɗinke mata bakin don kar layar ta faɗi. Ranka ya daɗe na san gidan su yarinyar, amma ban san inda kabarinta yake ba, don Allah a sake ni zan nuna." Kansa banda sarawa babu abin da yake yi. A hankali ya lumshe idanuwansa ya buɗe ɗin ya fice yana jin ihun Habu. Ya nufi ɓangaren Ma, idanuwansa na neman rufewa. Da ƙyar ya iya sadda kansa da ɗakin Ma. A lokacin tana zaune tana shan maganinta ta ɗago da sauri tana kallonsa har ya ƙaraso. Maimakon ta ga ya haye gadon ya zauna dab da ita, sai ta ga ya zauna a ƙasa sannan ya ɗora kansa a saman ƙafafuwanta. "Kai lafiya?" Ma ta faɗa da sauri tana dubansa. Sai dai bai ɗago kansa ba daga irin yacce ya ɗora kan nasa a cinyar nata. Da sauri ta saka hannayenta, ya ɗago kansa sakamakon jiƙar da ta ji cinyarta ta yi, jiƙa mai ɗumi, jiƙa mai nuni da hawaye ke sauka a kan cinyarta na Yusuf. Da sauri ta sauko ita ɗin ma daga saman gadon tana tallabo fuskarsa. Muryarta na rawa ta ce, "Mene ne? Subhanallahi! Me yake faruwa? Ina baɗinka? Ina Hajiya ina Baby? Ina Amna ne menene Ishaq? Ishaq ne ko Taj? Menene Yusuf?" Da sauri ya mayar da kansa cikin tafukan hannayenta, ya ja wani irin numfashi, hawayen shi suka sauka sosai yana riƙe da hannayen nata. Ganin tana dab da sumewa don shiga a halin kiɗima, a dole ya buɗe bakinsa yana dubanta a hankali ya ce, "Lafiyarsu ƙalau Ma." Ma na dubansa idanuwanta sun gama cikowa da ƙwalla ta ce, "To mene ne? Kuka fa kake yi." Yusuf ya langaɓar da kansa yana dubanta a hankali ya ce, "Ma, anya kuwa zan iya?" Ma ta sake rikicewa tana dubansa ta ce, "Mene ne? Meye ba za ka iya ɗin ba? Sarautar kake son ajiyewa?" Kai ya girgiza a sanyaye ya ce, "Ina ma a ce sarautar ce nake son ajiyewa, sai na ajiye don na ɗauke ki mu gudu. Kin ga abin nan ya fi ƙarfin wannan Ma." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda.